Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da kasancewa da GZ Tech TV. Yau zamu bayani akan yanda haka suke ɓoye bayanan su, wanda ko da ce ka same su ma ba za ka san menene wannan rubutun da suka yake nufi ba. Abin da zamu yi bayani ne shine cewa za ka ga haka sun tara wayansu abubuwa, za ka ga wayansu lambobi ne gaba ki ɗaya, ko in ce wayansu alphabet ne sun tara wanda suke amfani da shi. Wannan wanda wayannan alphabet ɗin nan suna su a wajen su wannan alphabet yana da wani kalma wanda a ce kai ba lalle ne ka fahimci wannan kalman ba. For example, yanzu za ka gani kamar a ce Facebook. Facebook yanzu haka akwai wani passport da Facebook suke tura suke ajiyewa a wajen su. So wayannan passport za ka gani a jajjakube da wayansu lambobi haka, alphabet ma ba za ka gane menene wannan alphabet yake nufi ba. So haka suke amfani da wayannan abubuwan ne wajen su ajiye bayanai nasu, ko kuma sun kwashe ma bayanai naka zo su ajiye ma, ko da ce sun ajiye ma kusa da kai wanda tabbas za ka gane wannan abun ka ne, amma ba ka isa ka fahimci wannan abubuwan me yake nufi ba. Abun da za mu nuna maka nan shine cewa kai za ka yi amfani da wani application wanda zai ya jujjuya maka duk wani bayanai naka, ya zamana cewa ko da ce mutum ya sami bayanai naka bai sai ya fahimci menene wannan bayanan yake nufi ba. So ku biyo mu cikin wannan shirin wanda za mu nuna muku yadda za ka yi wayannan abubuwan gaba ki ɗaya. Ko da ce passport na WhatsApp naka ko na Facebook naka ko na Instagram naka, so za ka iya ka sa duk wani abubuwan da ya yi maka. Ko da ce sunanka ne za ka saka, amma mutum bai sa fahimci menene sunan na yake nufi ba. Ku biyo mu cikin wannan shirin ku kalli yadda za mu yi. Yau kafin mu je a fara bidiyo, idan wannan shine farkon zuwa wannan channel, muna roƙon ka da danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, hakan ne zai ba da dama da ku ne sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka dinga samu. Da farko dai za ka zo ka yi download ɗin application mai suna Decrypto. Ga application a nan, wannan application Decrypto. So bayan ka yi download ɗin application ɗin nan, sai ka zo ka buɗe cikin application kamar haka. So bayan ka buɗe cikin application kamar haka, ga nan wajen da aka saka encrypt file nan wajen. So sai ka zo ka buɗe cikin application haka. So bayan ka zo ka buɗe cikin application haka, ga shi nan wajen duka ko duk da kake so ka kulle abubuwan ka ne. Yanzu nan wajen bari mu zo mu sa nan wajen binary code. Ta nan ta nambobi kenan za mu zo mu kulle bayanai namu. Ga shi nan wajen file ne wanda za mu ɗauka, ko ma wani kalan file ne za mu zo mu kulle shi a nan wajen. So yanzu haka nan bari mu zo mu nemi file da za mu kulle shi, wanda ko da ce mutum ya zo ya sami wannan file ne, irin ko da ce irin file ka zo ka yi rubutu haka, ko da ce mutum ya zo ya sami wannan file ɗin ne, ba abun da zai fahimci game da wannan file ma. So bari in duba ne, bari ga nan Facebook nan, bari in zo akwai file a nan wajen. So ga file a nan wajen, ko da yake wannan file ɗin nan ba zai yi ba. So bari in duba wani file ne za mu gwada kullewa. So bari mu duba nan. Wannan file ma ba zai mu kulle ba. So bari mu duba nan wajen, bari mu duba nan wajen. So ga nan wajen kamar file ne. So yanzu kamar misali yanzu a ce wannan shine bayani naka da ka gama ya kayi saving nashi a rubuce dama yake. So in kana so ka kulle shi ya zama na cewa ba wanda ya sai fahimci menene ka rubuta, sai ka zo ka danna nan wajen da aka saka encrypt ɗin nan. So daga zaran ka danna wajen nan, kun ga gashi nan wannan abun da ya zo ya zama. So ko da ce mutum ya zo ya kalli wannan abun ma zai ce menene ma wannan abun yake nufi, wannan ma zai ce ai kwaɓa ne ma, amma ba zai fahimci menene wannan abun yake nufi ba. So da farko dai zaka sai ka zo ka danna nan wajen da aka saka saving nan, sai ka zo ka yi saving nashi. So sai ka yi saving nashi, sai ka yi saving nashi. So sai ka zo ka sa, sai ka zo ka saka duk wani title ya maka, ko kuwa za ka yi ka zo ka copy shi. Kun gani? Za ka yi ka zo ka copy shi. Za ka yi ka zo ka copy shi gabaki ɗaya. Za ka yi ka zo ka copy shi ko ka ajiye ko a ina, ko kuwa ka zo ka danna nan. Kaga daga nan wajen za ka yi ka zo ka ko ka yi saving nashi. Ga nan wajen da aka sa saving, ko ka yi saving ko kuwa ka zo ka copy shi haka ka tura ma wani. Duk yanda ya maka dai ka yi saving nashi as a file. Kun gane? So to kamar yanzu haka nan bari mu zo mu gwada nuna muku yadda wannan abun yake. So kamar yanzu haka nan gashi nan haka ka riga da ka zo ka copy shi, ka yi saving nashi as a file. Ta ya kai kuma za ka gane da cewa abubuwan nan ya yake nufi, mene ne dai gabaki ɗaya? So bayan ka yi copy shi dai haka dai, sai ka zo ka yi back. So gashi nan wajen da dama muka fara shiga nan binary ɗin nan. So bayan ka riga da ka kulle wani abun, ta ne kai kuma za ka gane cewa menene ka rubuta? Sai ka zo ka yi baya haka. Gashi nan wajen da aka sa decrypt ɗin nan.
So bayan ka zo ka shiga nan wajen da aka sa decrypt na, ga wajen da dama mu shiga wancan binary ɗin nan. Kaga? So idan ya zama na cewa kai kana so ka buɗe saƙonka ka fahimci menene saƙon yake nufi, ga nan wajen da aka saka decrypt nan. So bayan ka zo ka shiga nan wajen da aka sa decrypt nan, ga nan wajen da aka sa binary. So bayan ka zo ka shiga nan wajen, sai ka zo ka yi paste ɗin saƙon da mun copy wancan lambobin. So kun ga gashi ne mun zo mun saka lambobin. Bayan mun zo mun saka lambobin kawai sai mu danna nan wajen decrypting nan. So muna danna decrypting nan, kun ga gashi nan abubuwan da ya zo ya fitar mana. Wannan shine rubutun mu da muka yi a wancan file kenan. Ga file ɗin, ga kuma abin da file ɗin yake nufi. Kun gani? Wannan shine. Mun gode da kasancewa da GZA Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, haka ne zai ba da dama duk wani sabbe-sabbe shirye-shiryen mu za ku ringa samuwa. Mun gode.